Ci gaba da karuwar yawan bakin hauren da ke kaura da ƙasashen Afirka daban-daban su bi ta jihar Agadez zuwa Libya da nufin shiga Turai, duk da hatsarin da tafiyar ke tattare da shi, yasa wasu ƙungiyoyin agaji irin su Alarm Phone Sahara suka ƙara ƙaimi wajen wayar da kan bakin hauren maza da mata irin hatsarin da ke tattare da tafiyar. Muktar Nalosu shine mataimakin shugaban ƙungiyar.
Wayar da kan da muke musu bisa hatsarurrukan da ake iya samu sama hanya cikin Sahara, da ake ɗauka bil'adama ana taya da shi gidan bashi. Nan ka zo ka biya kuɗi a ɗauke ka a kuma a kai gidan bashi, ana bugon ka, ana kartaka da wuƙa, jini na fitowa, ana kiran gidanku, ana aiko musu bidiyo. Abubuwan nan ne muke wayar da musu kai da ayi hankali, kuma ka bi hanyoyi na ka'idodi akan bisa tayarka, to ka san da dai akwai hatsarika, ana iya yada ka sama hanya, ana iya a kashe ka ma sama hanya, ana iya a ɗauke ka a kai ka gidan bashi, mata ana iya a muku faɗi bisa hanya. Irin abubuwan nan ne muke musu waye kai.
Tuni dai ƙungiyoyin suka yi nisa a wannan aikin a Agadas, inda da yawa daga cikin bakin hauren suka sauya tunanin tafiya ƙasar Libya da nufin tsallakawa zuwa Turai, a cewar Lawal Mauli mai kula da wayar da kan bakin hauren.
Akwai wani lokaci wanda muna samu wa'anda in sun zo in muka wayar musu da kai, wa'ansu suna fasa taya masu koma OEM a maida su, wa'ansu kuma sai su yi zamnana su samu aikin da za su zama, wa'ansu kuma sai su sake hanyar da suka ɗauka ta tayya. Da in sun ɗauko hanyar tayya kawai talaɓe ce suke bi su ba mai mota kuɗi kawai ɗauke su, sai kai in za su ganin mai mota sai sun bi hanyoyi wadda aka san mai mota. Sai muka gane kan wanga wayar da kai da muke musu sun gane.
Ko yaya bakin hauren ke kallon wannan wayar da kan? Ga dai Hassan Balde, wanda 'yan asalin ƙasar Gini. Gaskiya na ji daɗi sosai da wannan wayar da kan da aka yi mini. Kasan na baro ƙasar mu ne domin na je ƙasar Libya, amma da wannan wayar da kan da aka yi mini zan tsaya a nan Agadas na samu aiki yi. Shi ma a nasa ɓangare Fidel, 'yan asalin ƙasar Senegal, ya bayyana gamsuwarsa. A gaskiya ba don wannan wayar da kan da muka samu ba, da yanzu rayuwarmu na cikin hatsari saboda irin matsalolin da za mu fuskanta a bisa hanyar. A yanzu na fasa zuwa ƙasar, zan koma ƙasata domin kafa wata masana'anta.